Shugaba Tinubu zai dawo Lagos a ranar Talata domin gudanar da bikin Sallah. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya bayyana faɗuwarsa a matsayin maslahar ƙasa da jam'iyyar APC. Kimanin jarirai miliyan 20.5 ne ke fuskantar matsalar ƙiba a Najeriya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin wuta na Disco na ƙara tunatarwa kan batun ƙarin kuɗin lantarki a mako mai zuwa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutum biyar a ƙasar Kenya. A labaran wasanni, ƙungiyar Man City ta taya ɗan wasa Gvardiol kan fam miliyan 77. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Masu Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai dawo ƙasarsa ranar Talata, kwana guda gabanin bikin Sallah. Wata majiya da ke kusa da fadar shugaban ƙasa ta bayyana wa manema labarai haka a ranar Lahadi, inda ta ce shugaban zai yi hutun sallah a mahaifarsa da ke Lagos. A cewar majiyar, an tura wata tawaga mai ƙarfi gabanin isowar shugaban ƙasa. A ranar Juma'ar da ta gabata ne shugaba Tinubu ya kammala ziyarar aiki da ya kai a birnin Paris, inda ya halarci taron koli na ci gaban tattalin arziki da hada-hadar kuɗi wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya karɓi baƙunci. Shugaban ya yi amfani da damar wajen gudanar da manyan taruka na gefe tare da sauran shugabannin ƙasashe da gwamnatoci, da shugabannin 'yan kasuwa na duniya, da manyan shugabannin cibiyoyin hada-hadar kuɗi da raya ƙasa na sassan duniya. Da farko an shirya dawowar shugaban Abuja ranar Asabar, amma ya zarce zuwa birnin London na ƙasar Birtaniya domin wata yarjejeniyar ziyarar sirri. Jami'an hukumar da ke hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya sun kama tabar wiwi da aka shigo da ita a ƙasar nan da nauyinta ya kai kilogiram 5,344.1 a jihar Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce hukumar ta samu bayanan sirri game da motar da ke ɗauke da tabar. Ya ce jami'an sun yi wa wata babbar motar mai ɗauke da tabar kwanton ɓauna tare da kama buhu 50 na tabar wiwi da nauyinta ya kai kilogiram 2,434.1 a kan babbar hanyar Ife zuwa Lekki da ke jihar. Direban motar ya fice daga cikinta, inda ya shiga wata ƙaramar motar ƙirar Hilux da ke yi wa babbar motar tasa rakiya. Hakan kuma sanarwar ta ci gaba da cewa ranar Talata da ta gabata jami'an hukumar sun kama wani jirgin ruwa ɗauke da tabar da nauyinta ya kai kilogiram 2,910 a wurin shakatawar gaɓar tekun Alfa a lokacin da ya isa ƙasar Ghana. Alhazan jihar Zamfara sun isa Mina a safiyar yau Litinin domin fara gudanar da aikin hajji. Mina wani wuri ne da ake tunatar da mahajjata a faɗin duniya na wani ɓangaren fara shirye-shiryen ranar Arafat, inda ake sa ran mahajjatan za su haɗu a kan dutsen Arafat domin yin addu'o'i na musamman na wajabcin aikin hajji. An fara kwashe alhazan ne a rukuni-rukuni na maza da mata da misalin ƙarfe 2 na safe, wanda kwamitin masaukin baƙi ne ya karɓe su kuma ya ba su masauki. Inda alhazan jihar Zamfara da na jihar Yobe suka haɗe a sansani ɗaya, yayin da alhazan jihar Zamfara suka kai kimanin 3,202, sai na jihar Yobe kimanin mutum sama da 2,000. Ɗan takarar da ya sha kaye a zaɓen shugabancin Majalisar Dattawa karo na 10 da aka kammala, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ya ce ya sha kaye ne da kyakkyawar manufa domin maslahar ƙasa da kuma jam'iyyar APC. Sanata Yari ya bayyana matsayinsa a mahaifarsa da ke Talatan Mafara yayin da yake jawabi ga dubban magoya bayansa. Idan dai za a iya tunawa, tsohon gwamnan jihar Zamfara ya sha kaye a hannun Sanata Godswill Akpabio da ƙuri'u 17, inda Akpabio, tsohon shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawa, ya samu ƙuri'u 63, yayin da Sanata Abdulaziz Yari ya samu ƙuri'u 46. Ga Fatima Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
A cewar Sanata Yari, bai yi nadama a kan rashin cin zaɓe ba, ya danganta hakan ne a matsayin ƙaddara daga Allah. Ya kuma yi alƙawarin bayar da dukkan goyon baya da haɗin kai ga sabbin shugabannin Majalisar Dattawa da kuma Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC domin ci gaban ƙasa. Daga bisani Sanata Yari ya sanar da Bayar da gudunmawar Naira miliyan 300 ga magoya bayan jam'iyyar APC a faɗin ƙananan hukumomi 14 na jihar domin gudanar da bukukuwan sallah mai zuwa. A cewarsa, hakan zai sanya murmushi a fuskokin magoya bayan jam'iyyar APC da kuma taimaka musu wajen gudanar da bukukuwan sallah cikin sauƙi. Haka kuma magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara sun yi jimamin rasuwar tsohon sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Abdullahi Muhammad Shinkafi, wanda ya rasu a ranar Asabar a Abuja. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Alhaji Yusuf Idris, ya fitar, ya ce jam'iyyar ta samu kaɗuwa sosai game da rasuwar Farfesa Shinkafi, wanda mutuwarsa ta zo ba zato ba tsammani, tare da miƙa wuya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya halicci rayuwa da mutuwa da kuma dukkan halittu baki ɗaya.
Majalisar Ƙoli ta zaɓe ta wannan shekara, Profesa Abdullahi Muhammad Wali Shinkafi, cewa Allah ya mashi rasuwa, rasuwa kuma ta lokaci ba tare da ko da ciwon kai. Amma tunda Allah ya sa an riga an kira, sai muka taru sai fa'ida mu zo mu taru ɗin domin a yi mashi addu'o'i na wata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi baƙuncinsa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa kurakuransa. Allah ka sa ƙarƙashin ƙasa ya fiye masa bayanta. Mu kuma idan namu wa'adi ya yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani kuma ya sa mu tashi da imani. Yan uwa shugabanni, kamar yadda shugaban jam'iyya ya yi jawabi, ya riga ya faɗi komai. Saboda haka bayani na baya da yawa a wannan lokaci, amma za mu roƙi Allah zai sa su zo wurin barka da sallah, wasu haƙƙin sallah in Allah ya so za mu ɗan yi bayanai waɗanda suka shahi sha'anin siyasa su ga halin da muke ciki yanzu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana ba Allah, Allah ya sa ya huta.
Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
Hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta ce ta tura isassun jami'an hukumar zuwa ƙananan hukumomi domin tabbatar da tsaro masu amfani da ababen hawa a lokacin bukukuwan sallah mai zuwa. Kwamandan sashen Iro Ɗanladi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da wakilinmu ta wayar tarhon. Iro Ɗanladi ya ce jami'an da aka tura sun haɗa da wasu manyan hafsoshin hukumar da wasu jami'ai na musamman da sauran jami'an a jihar. Ya ƙara da cewa rundunar ta yi isassun tsare-tsare don tabbatar da tsaron lafiya ga masu ababen hawa da sauran masu amfani da hanyar yayin bukukuwan sallah da kuma bayan bukukuwan sallar. Ya kuma buƙaci iyaye da direbobi da sauran jama'a da su kiyaye duk wani abu da zai haifar da haɗari ko jikkata yayin bikin. 'Yan ta'adda sun kashe wani shugaban 'yan banga mai suna Malam Nabaje tare da ƙona masa gida da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina. 'Yan bindigar dai sun afkawa mutane da dama tare da harbin kan mai uwa da wabi kan wasu 'yan uwa guda biyu tare da yin awon gaba da wasu mata guda uku. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
Malam Murtala, wanda ya zanta da manema labarai kan lamarin, ya ce 'yan ta'addan sun kai farmaki ne ga Malam Nabanji, shugaban ƙungiyar 'yan banga na yankin, wanda suke zargin shi ne ya lalata maɓoyarsu a kusa da ƙaramar hukumar Ɗan Musa a kwanakin baya. 'Yan ta'adda sun same shi ne kan wata bishiya suka fara harbin, sai dai harsashen su ya ƙare, harbin bai shige cikin jikinsa ba. Hakan ya sa suka shiga da shi cikin wani gini inda suke riƙe shi suka yi masa yankan rago. Da yake tabbatar da rahoton, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ASP Sadiq Abubakar, ya ce lamarin ya faru ne amma bayan bai kai ga 'yan sanda ba, sai dai misalin ƙarfe 6 na safe sakamakon ruwan sama da kuma ƙalubalen sadarwar da aka fuskanta. Sai dai nan take jami'an na 'yan sanda suka samu rahoton jami'an su sun bi su, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin cafke waɗanda suka aikata wannan aika-aika. A halin da ake ciki, ASP Sadiq ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya jajanta wa iyalan marigayi da sauran al'ummar yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Al'amin Ibrahim, labaran SVTV.
Gwamnatin jihar Kano ta kammala shirin mayar da katafaren zane da aka yi a kan titin gidan gwamnati da aka rusa zuwa wani wuri mai tsaro a gadar Nabaiwa da ke wajen birnin. Manema labarai sun bayyana cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da rusa wannan katafaren Tarihi, inda ya bayyana cewa saboda dalilan tsaro dole ne a mayar da shi wurin da ya dace. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Hisham Habib ya fitar a daren Lahadi ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya gana da mai tsara ginin Golden Jubilee Kaltum Hana da wani sabon wurin da za a gina, ya bayyana ƙudurin gwamnati na bunƙasa ababen more rayuwa a jihar. Babban jami'in gudanarwa na Ƙungiyar Ƙoli ta Tattalin Arzikin Najeriya, Loye Jaiyeola, ya ce kimanin sabbin jarirai miliyan 20.5 ne a Najeriya ke fuskantar ƙarancin ƙiba a lokacin haihuwa sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki. Mr. Jaiyeola ya bayyana hakan ne a jiya a lokacin da NESG tare da haɗin gwiwar eHealth Africa da Cibiyar Bayar da Shawarwari ta Civil Society suka gudanar da taron yanar gizo mai taken samar da tsarin abinci don magance ƙarancin abinci mai gina jiki. Da yake gabatar da jawabin maraba, babban jami'in hukumar na NESG, Jaiyeola, ya ce ƙarancin abinci mai gina jiki na da matuƙar damuwa ga hukumar ta NESG, tare da sabbin jarirai miliyan 20.5 da kashi 14.6 cikin ɗari masu ƙarancin ƙiba a lokacin haihuwa, ɗaya daga cikin yara biyar kuma na fuskantar rashin girma. Ya ce a Najeriya da sauran ƙasashen kudu da hamadar Sahara, matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta zama ruwan dare a tsakanin al'umma saboda yawan gonaki da ake nomawa da kasawa da rashin abinci mai gina jiki, ƙarancin sinadarin nitrogen a mafi yawan ƙasar Afirka da yawan acid ɗin ƙasa da illolin sauyin yanayi. Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta yi hasashen gajimare da tsawa daga ranar Litinin zuwa Laraba a faɗin ƙasar nan. Sakamakon yanayi na hukumar da aka fitar a ranar Lahadi a Abuja ya yi hasashen yanayi mai haɗari a ranar Litinin da tazarar hasken rana a yankin arewa tare da yiwuwar tsawa da safe a sassan jihar Taraba da Kebbi. A cewar hukumar, ana iya samun tsawa a sassan jihohin Borno, Adamawa, Bauchi, Gombe, Kaduna, Taraba, Kano, Katsina, Zamfara da jihar Kebbi da yammacin wannan ranar. An yi hasashen yanayi mai cike da gajimare a yankin arewa ta tsakiya, inda ake fama da samun ruwan sama a sassan babban birnin tarayya, Kogi, Nasarawa da jihar Benue. Hukumar ta kuma yi hasashen tsawa da ruwan sama na tsaka-tsakiya a yawancin sassan yankunan nan gaba. An yi hasashen yanayi mai cike da gajimare a cikin ƙasa da kuma yankunan bakin teku na kudu tare da yiwuwar samun ruwan sama a sassan Ebonyi, Akwa Ibom da Cross River. Gwamnan jihar Cross River Bassey Otu ya bayar da umarnin dakatar da duk wasu ayyukan jiragen ruwa da kuma sauran ayyukan a Marina Resort da ke Calabar sakamakon wani haɗarin kwale-kwale da ya auku a ranar Asabar 24 ga watan Yuni na shekarar 2023. Hatsarin ya rutsa da ɗaliban karatun likitanci 14, inda ake fargabar uku sun mutu yayin da aka samu 11. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai Sir Emmanuel Obechi ya fitar a ranar Lahadi da ta gabata, gwamnan ya kuma ba da umarnin cewa an umarci ma'aikatar jirgin ruwa tare da hukumar kula da yawon buɗe ido ta jihar da su halarci wani taro a ofishin sakataren gwamnatin jihar a ranar Talata 27 ga watan Yunin shekarar 2023 da ƙarfe 12 na dare. Baya ga ayyukan kwale-kwale, ma'aikatar sufuri ta jihar za ta yi gaggawar bin diddigin matakan tsaro da yanayin kwale-kwale da ke aiki a mashigin ruwan Calabar. Gwamnan ya kuma buƙaci 'yan sanda su gaggauta gudanar da bincike kan hatsarin kwale-kwalen tare da gurfanar da waɗanda aka samu da laifi a gaban kotu domin ya zama izina ga wasu. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Kamfanin rarraba wutar lantarki da ke Abuja a ranar Lahadin da ta gabata ya bayyana cewa farashin wutar lantarki a faɗin jihohin zai ƙaru sosai daga ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2023. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a daren Lahadi ta hannun Edis Edis. Ya bayyana cewa an yi bitar ne saboda yadda darajar Naira ta tashi. Hukumar ta tabbata cewa daga ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2023 za a sake yin nazari akan farashin wutar lantarki da canje-canje da ya shafa. A ƙarƙashin ƙa'idar Method na shekarar 2022, ana iya canza canji da aka saita a baya na dala 44.1 zuwa kusan dala 750.1, wanda zai iya tasiri akan farashin da ya shafi wutar lantarki ga abokan ciniki a cikin zagaye na B da C tare da sa'o'i 12 zuwa 16 na kowace rana. Ana sa ran sabon jadawalin kuɗin zai kasance na Naira a kowace, yayin da Batch A zai kasance tare da awanni 20 sama da Batch B, wanda zai samu kashi 16 zuwa awa 20. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Akalla mutane biyar ne aka kashe tare da ƙona gidaje masu yawa a wani harin da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab ne suka kai a wani ƙauye na yankin Lamu da ke kusa da gaɓar tekun Kenya. Rahoton 'yan sanda ya nuna cewa maharan, waɗanda adadinsu ya kai 20 zuwa 30, sun kai samame ne a ƙauyen ranar Asabar da daddare, inda suka kama mutane tare da yin masu yankan rago. Wani mutum wanda ya tsallake rijiya a baya ya shaida wa 'yan sandan cewa maharan na sanye da tufafin sojoji. Harin na zuwa ne mako guda bayan da wata motar sojin ƙasar ta taka wani abin fashewa a kan titi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar manyan sojojin ƙasar biyu tare da jikkata wasu da dama. A 'yan watannin baya-bayan nan ana ta samun rahotannin dasa ababen fashewa a kan titunan ƙasar, musamman kusa da kan iyakar ƙasar da Somalia, inda dubban mutane ciki har da jami'an tsaro suka mutu sakamakon dasa ababen fashewa. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Manchester City ta gabatar da tayin fam miliyan 77 kan ɗan wasa Gvardiol mai shekaru 21, inda ake bayyana ɗan wasan na Croatia a matsayin wanda Pep Guardiola ke burin mallaka. Ɗan wasan Villarreal ɗan asalin ƙasar Senegal Nicolas Jackson mai shekaru 22 na gab da cimma yarjejeniyar Euro miliyan 35 da Chelsea bayan kammala duba lafiyarsa a ranar Lahadi. Shi kuma Mikel Arteta ya bayyana farin cikin zamansa a Arsenal tare da watsi da raɗe-raɗin tafiyarsa Paris Saint-Germain. Haka kuma ƙungiyar Al Hilal ta Saudiyya na son sayen ɗan wasan Jamaica Demarai Gray mai shekaru 26 daga ƙungiyar Everton. Masu kallon mu duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu zai dawo Lagos a ranar Talata domin gudanar da bikin Sallah. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya bayyana faɗuwarsa a matsayin maslahar ƙasa da jam'iyyar APC. Kimanin jarirai miliyan 20.5 ke fuskantar matsalar ƙiba a Najeriya. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin wuta na Disco na ƙara tunatarwa kan batun ƙarin kuɗin lantarki a mako mai zuwa. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutum biyar a ƙasar Kenya. A labaran wasanni, ƙungiyar Man City ta taya ɗan wasa Gvardiol kan fam miliyan 77. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shirin, sai da na gabatar Abdulmajid Barmasi an kake cewa mu haɗu a wani lokaci.